Barka da zuwa tashar Viral Kannywood. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Korarren jarumi kuma mawaƙi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Usman Soja Boy, ya ce babu gudu babu ja da baya, yana nan akan bakarsa ta sakin sabuwar waƙarsa mai suna Shafa Mata Nonuwa da kuma ɗayar mai suna Na Ji Daɗinta. Sai dai mawaƙin ya ce ba a lokaci guda zai sakar wa masoyansa waƙoƙin guda biyu ba, dole zai fara sakin guda ɗaya ne, ma'ana dai wacce ta fi samun comment a bidiyon da ya saki a kafafen sada zumuntansa.
What do? Ni ne dai naku Usman Soja Boy, aka Sakwatawan Shehu. Na san kwana biyu za ku ga ban muku dropping komai ba. So akwai, I have a lot of songs actually. But akwai wasu waƙoƙi guda biyu da na tada nan muku. They are all party jams, duka sai kun yi rawa fa. Ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma sunanta Na Ji Daɗinta. So ina contemplating wanne ne zan fara saka muku. Yanzu abin da nake so da ku, ku shiga comment section, ku sa #ShafaMataNonuwa ko kuma #NaJiDaɗinta. Duk wacce ta fi samun comments ita zan fara saki. Hey yo guys, my name is Soja Boy as usual, and I just want to like apologize for taking a little bit without dropping anything. I know you guys have been anticipating, but I just want to let you know that I have a bunch of songs, right? And I actually have two songs right now that I really want to release. I'm kind of contemplating which one to release first. So I decided to tell you guys to go to the comment section now. Then you can comment #NaJiDaɗinta or #ShafaMataNonuwa. Whichever one has more comments is the one that I'm going to release for you guys. So that's it, you know, like that's just the reason why I'm kind of like being contemplative. I'm kind of like being a little bit confused which one to release first because they are all good. So do me this favor and then I'll drop the song for you, because I'm doing this for you and I want you guys to choose, right? Let's do this together. Thank you so much. I'm your one and only African Soldier Boy. You know, we're only two in the world. We have one American Soldier Boy and then we have one African Soldier Boy. And the African Soldier Boy is me. You guys are blessed, man. I love you. Ina son ku, ni ne naku. Sai na gan ku, ina jira.
Mawaƙin dai ya kasance shiru tun bayan da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta sanar da batun cewa ta dakatar da shi daga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, inda haka yake nuna cewa hatta lasisinsa na shiga cikin garin Kano an sauke shi. Wato da zarar dai Usman Soja Boy ya kuskura ya sa ƙafarsa a cikin garin Kano, za a kama shi ne a gurfanar da shi a gaban hukuma har sai ya saduda a kan ƙudurinsa. Ita dai wannan doka ta hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ba sabuwar doka ba ce, doka ce daɗaɗɗiya wanda ta soma aiki tun kusan sanda aka kafa masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Domin kuwa ta taɓa aiki akan fitaccen jarumi kuma mawaƙi wato Adam A. Zango a lokacin da ya saki waƙarsa mai suna Lelewa ta cikin albam ɗinsa mai suna Bahaushiya a shekarun baya da can. Idan dai har hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano za ta iya cire tsoro da kunya ta kama babban jarumi irin Adam A. Zango, wanda daga Ali Nuhu sai shi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, to lallai babu wanda ba za ta iya takawa ba matuƙar idan ya taka dokanta. Da haka muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya mu shirin addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya sa mu gane gaskiya, sannan idan mun gane kuma ya ba mu ikon binta. Mu ma jama'a muna roƙon alfarma, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, ku taimaka ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Mun gode sosai da haɗin kan da kuke bamu. Korarren jarumi kuma mawaƙi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood wato Usman Soja Boy ya ce babu gudu babu ja da baya, yana nan akan bakarsa ta sakin sabuwar waƙarsa mai suna Shafa Mata Nonuwa da kuma ɗayar mai suna Na Ji Daɗinta.
Dai mawaƙin ya ce ba a lokaci guda zai sakar wa masoyansa waƙoƙin guda biyu ba, dole zai fara sakin guda ɗaya ne, ma'ana dai wacce ta fi samun comment a bidiyon da ya saki a kafafen sada zumuntansa.
What do? Ni ne dai naku Usman Soja Boy, aka Sakwatawan Shehu. Na san kwana biyu za ku ga ban muku dropping komai ba. So akwai, I have a lot of songs actually. But akwai wasu waƙoƙi guda biyu da na tada nan muku. They are all party jams, duka sai kun yi rawa fa. Ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma sunanta Na Ji Daɗinta. So ina contemplating wanne ne zan fara saka muku. Yanzu abin da nake so da ku, ku shiga comment section, ku sa #ShafaMataNonuwa ko kuma #NaJiDaɗinta. Duk wacce ta fi samun comments, ita zan fara saki. Hey yo guys, my name is Soja Boy as usual, and I just want to like apologize for taking a little bit without dropping anything. I know you guys have been anticipating, but I just want to let you know that I have a bunch of songs, right? And I actually have two songs right now that I really want to release. I'm kind of contemplating which one to release first. So I decided to tell you guys to go to the comment section now. Then you can comment #NaJiDaɗinta or #ShafaMataNonuwa. Whichever one has more comments is the one that I'm gonna release for you guys. So that's it, you know, like that's just the reason why I'm kind of like being contemplate. I'm kind of like being a little bit confused which one to release first because they are all good. So do me this favor and then I'll drop the song for you because I'm doing this for you and I want you guys to choose, right? Let's do this together. Thank you so much. I'm your one and only African Soldier Boy. You know, we're only two in the world. We have one American Soldier Boy and then we have one African Soldier Boy. And the African Soldier Boy is me. You guys are blessed, man. I love you. Ina son ku, ni ne naku. Sai na gan ku, ina jira.
Mawaƙin dai ya kasance shiru tun bayan da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta sanar da batun cewa ta dakatar da shi daga masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, inda haka yake nuna cewa hatta lasisinsa na shiga cikin garin Kano an sauke shi. Wato da zarar dai Usman Soja Boy ya kuskura ya sa ƙafarsa a cikin garin Kano, za a kama shi ne a gurfanar da shi a gaban hukuma har sai ya saduda a kan ƙudurinsa. Ita dai wannan doka ta hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ba sabuwar doka ba ce, doka ce daɗaɗɗiya wanda ta soma aiki tun kusan sanda aka kafa masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Domin kuwa ta taɓa aiki akan fitaccen jarumi kuma mawaƙi wato Adam A. Zango a lokacin da ya saki waƙarsa mai suna Lelewa ta cikin album ɗinsa mai suna Bahaushiya a shekarun baya da can. Idan dai har hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano za ta iya cire tsoro da kunya ta kama babban jarumi irin Adam A. Zango wanda daga Ali Nuhu sai shi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, to lallai babu wanda ba za ta iya takawa ba matuƙar idan ya taka dokanta. Da haka muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya mu shirin addinin Musulunci. Allah Ubangiji ya sa mu gane gaskiya, sannan idan mun gane kuma ya ba mu ikon binta. Mu ma jama'a muna roƙon alfarma, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta Viral Kannywood, ku taimaka ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Mun gode sosai da haɗin kan da kuke ba mu.